La'akari da halin da al'umma suke ciki ya sanya gwamnatoci a matakai daban-daban ke ƙoƙari wajen tallafawa al'umma, musamman ma domin fidda su daga cikin halin kunci da suke ciki. Hakan ya sa a wani ƙoƙari na sakan kawo Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna wajen tallafawa marasa ƙarfi a cikin al'umma, shugaban ƙungiyar mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Kaduna kuma har ila yau mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Igabi ya raba miliyoyin naira ga mutane da suka kai 120 a jihar Kaduna. A matsayinsa na shugaba kuma shugaban riko na mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi na ƙasa, ya bayyana cewa wannan karamci yana da nufin tabbatar da irin ƙuduri da Gwamna Uba Sani ke da shi na tallafawa al'umma baki ɗaya, musamman marasa ƙarfi.
Mun yi alkawari in Allah ya so yarda har wa'adinmu ya ƙare, duk wata kamar yadda mana alƙawura shi ma na kula da ofisoshinmu na ƙananan hukumomi 23, to mu mun yi alƙawari. Ina mai tabbatar muku, tunda kullum abu a rayuwa ana yi ne wane yi wane yi, kafin ka nisa sai ka riga ka mamaye ko'ina. So sai muka zo muka sa to dukka kowane wata za mu kira mutum 120, kowace mazaɓa za mu kira mutum goma goma kowace mazaɓa. So a cikin 120 ɗin, abin da Allah ya sare mana za mu zauna a yi zumunci, mu kalli fuskokinmu, mu gaya ma junanmu abin da ke da akwai. Kuma idan Allah ya taimaka sai mu ɗauki abin da za mu yi wani idan Allah ya sa mashi albarka ko mun ƙanƙantar shi, sai ga Allah ya albarka shi, sai ga da an sake dawo wani watan sai ga abin da kila ya rubanya.
Kabir Salisu Sambo ya bayyana cewa rabon kuɗin yana daidai da umarni na Gwamna Uba Sani wajen zakulo mabukata a cikin al'umma da nufin rage irin raɗaɗi da suke fuskanta. Ya bayyana cewa kuɗaɗen na ɗaya daga cikin ƙoƙari da ƙungiyar mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi a faɗin jihar Kaduna 23 suke yi wajen tallafawa al'umma baki ɗaya.
Wannan mun riga mun alƙawarta mu kanmu ko mun sa mu kanmu, don babu wanda ya assasa mana wannan sai mai girma gwamna Malam Uba Sani, wanda muke fatan kuma in Allah ya da sai ya yi shekara 8 a gwamnatin jihar Kaduna, kuma daga nan abin da Allah ya yassare na ci gaba za a buɗe ne falala. So idan ya samu hankalin shi ya kwanta, mu ma mun samu hankalin mu ya kwanta, mu ma in mun samu hankalin mu ya kwanta, ku ma hankalin ku ya samu kun kwanta.
Ya bayyana cewa wannan tallafi abu ne da za a ci gaba da yin shi a kowane wata domin zakulo mutane daban-daban, musamman waɗanda aka fahimci suna da buƙata sosai. Ya ma ƙara da cewa an zaɓo waɗanda suka amfana bisa cancanta da kuma aka shawarce su da su yi amfani da kuɗaɗen yadda ya kamata domin bunƙasa kasuwancinsu.
Kuma muna son don Allah bayan idan an zo a yi ta ma gwamnatin nan addu'a. Bayan gwamnati, dan ni tsakani ga Allah ban da wata gwamnati ta wuce Uba Sani, ban da wata jam'iyya ta wuce Uba Sani, ban da wata aƙida da ya wuce Uba Sani, ban da wani direction da ya wuce Uba Sani. Komi nawa Uba Sani ne. Saboda tsakani ga Allah in na zauna ina nazari, ina kallon irin yanayin halin da ya sa ni na jin daɗi na rayuwa. Inda ya kamata a ce da ana zuwa ban isa in je ba, yanzu cikin sauƙi sai in ganni a wurin. To wannan in ba ƙauna ba, ya zama wajibi ma ba za mu kwanta ba sai mun saka mashi da alkhairin da ya saka mana. So kuma duk yanda za mu yi bakin rai bakin fama za mu yi, za mu roƙa a yi, za mu bi kuma a bi, kuma in Allah ya sa a yi insha Allah.
Kabir Salisu Sambo ya yaba wa Gwamna Uba Sani bisa hangen nesansa da ya ce wannan ƙungiya tasu za ta ci gaba da tallafawa gwamnatinsa, musamman ma na ganin ya dawo a karo na biyu a matsayin gwamnan jihar Kaduna. A madadin waɗanda suka amfana, Alhaji Aliyu Ahmad da Hajiya Wasila Umar sun yaba wa wannan karamci da suka sha alwashin ci gaba da nuna goyon bayan su ga gwamna Sanata Uba Sani, musamman ma a zaɓen 2027 da ke tafe.
Cikakken masoyin Uba Sani. Don ɗaya da ɗaya wannan sai dai mu maimaita. So da ƙauna da ke tsakanin wannan bawan Allah shine mai girma Vice Chairman na Igabi Local Government, Honorable Kabiru Baba Sambo.
Dan Allah ina roƙon ƴan uwanmu mata mu ƙara haƙuri, mu ƙara haƙuri, mu ƙara haƙuri. Wallahi Uba mutumin kirki. Uba bai tashi gidan banza ba, kuma bai nemi mutanen banza a jam'iyyar shi ba. Duk wanda yake malagulba a gidan Uba Sani, Allah ya fitar da shi. Yanzu duk cikin 'yan jam'iyyar mu kowa mai adalci ne, mai mutunci ne. Allah muna roƙonka, Ubangiji kai muke roƙo, Allah ka maimaita mu wannan bawan Allah kujerarsa.
Ƙarshen rahoton kenan.